رمضان أتى والقلب هفى في حب القادم قد شغفا. رمضان أتى والقلب هفى في حب القادم قد شغفا.
Hasken Musulunci.
وسما من خير الأشهر قد عرفا. فرحان ففيه زكا وسما من خير.
Shirin Hasken Musulunci shiri ne da yake amsa tambayoyin da masu sauraro suka aiko mana tare da Sheikh Abdulwahab Abdallah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a.
وقنا فالطف يا رب الكون بنا.
Kafin mu tsunduma cikin shirin, bara mu yada zango a zauren tunasarwa tare da Ammar bin Isa Hotoro.
Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto ya ce, zunubi da saɓan Allah suna cike da shi'umci, sukan sa ka da na sani ko su ja maka hasara ko su hana ka riba, ko su mantar da kai wani alheri ko su zubar maka da girman ka, ko su bayyana aibinka ko su jawo rinjayen maƙiyinka a kanka, ko su tozarta dukiyarka, gashi kuma suna ja maka fushin Allah da tozarta a cikin jama'a. Nisanci zunubi don ka zauna lafiya. Dakta ya kuma cewa matsalolinmu a yau guda biyu ne, mu yi aiki kafin mu yi nazari ko mu yi ta nazari ba aiki. Dakta ya kuma cewa idan ka taimaki wani saboda Allah, kada ka jira ya yi maka godiya, yarda Allah ta fi yardan mutane. Bashir Janar, don Allah ka mu filin fatawa.
An gaida ɗan mutanen Hotoro. To mai sauraro, kai tsaye bara mu je ga tambayar mu ta yau. Da me ya kamata a yi buɗe baki?
رمضان أتى والقلب هفا. رمضان أتى والقلب هفا. شهر القرآن وشهر الذكر ودعاء الضارع عند الفجر. شهر القرآن وشهر الذكر ودعاء الضارع عند الفجر. وغنيمة خير طول العمر رحماك إلهي يا ذا الأمر. وغنيمة خير طول العمر رحماك إلهي يا ذا الأمر. رمضان أتى والقلب هفا. رمضان أتى والقلب هفا.
Ya kamata a buɗe baki da dabino.
To.
Dabino kuma ya kasance rutab.
Na'am.
Ya zama mai danye.
Danyen dabino.
Irin dabino nan.
Na'am.
Ka gan lai gyarbe mu a nan ba ma samun dabino, sha sa cikin ruwa ya kumbura.
Allah ya ta.
Wala muna shan wahala.
Na'am.
A ha'ince mu, a sa wani busheshen dabino na sa cikin ruwa shi kumbura dinga sayar ma bakin dangiya.
Allah ya
Kura ya cika kai.
Akara.
To amma dabino shine rutab wanda yake da danyensa a sha ruwa da shi.
Na'am.
Don hadisi ya tabbata, hadisi Anas ya ce kana Rasul sallallahu alaihi wasallam yuftiru ala rutubatin, ina buɗe baki da danyen dabino kabla an yi salliya, kafin isalla. Magana ta kare. Saboda ka ga mutum wai shi ba dama ne tafi masallaci, wai babban mutum ne shi ba zai buɗe baki ba, ina ga wasan yara ne ma. To baka lada an buɗe bakin shi mene ranar ta fa da azumi ya tafi.
Kenan.
Fa in lam takun rutuba, in baka san mai danyen ba, fa la tamurati, to ka ci na busheshe irin namu a nan.
Na'am. Irin namu.
Yan jiga wannan wanda an samu busheshe.
Ya yi kyau.
Shi ka ta fama.
Sai a fama.
Ba samu da shi. Fa in lam takun hasan, to in baka da shi, to hasa hasawati mima, ka kurba ruwa.
Na'am.
Ka kurba ruwa. Shine zai fi maka.
Na'am.
Shine farko wanda ya kamata mutum ya sha ruwa da shi. Na'am.
To akar makallahu, akan yi addu'a a wajen buɗe baki. Yaushe ne ya kamata a yi wannan addu'a?
Addu'a yayin da an sha ruwa ake addu'a. Ba ka ajiye ruwa gaban ka ko dabino, ka zazzare ido kana sama kana ta addu'a.
Allah ya ta na'am.
Wannan kure ne.
To.
Ka sha ruwan yayin da gumi ke dugowa, to shi ka daga hannu kai addu'a.
Allah.
Wannan shine lokacin shi ka gan cewa imani ya shigo.
Na'am.
Kuma kana da nusuwa.
Na'am.
To shine lokaci azumi. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi shi yayin da aka buɗe, kuma addu'an ma da aka ruwaito ya fassara wannan abu.
Na'am.
Don Abdullahi Ibn Umar yake cewa kana Rasul sallallahu alaihi wasallam idza aftara, in ya buɗe baki yana cewa zahaba zama'u, ya ce gishin wayar ga ya tafi, wabtalat uruq, ya ci jijiyo sun jike, wa sabata ajir, lada ya tabbata insha Allah.
Amin.
Tun ba sha ruwan ba, za ce jijiyoyi ya jike.
Na'am.
A sha na shan ruwa ne kafin a yi addu'a.
Lallai kuwa. Na'am.
To in ka yi wannan addu'an da shugaban talikai koya maka, so la shi ka tuna da iyayenka da kanka da bukatunka. A nan muke kira iyayenmu mata.
Na'am.
Ga wurin addu'an da ba kwankwanto.
Na'am.
Mace da kishi ya dame ta, Matan da ya tafi ne dame ta, tana gan cewa rayuwanta ta takura, ba ta da aure, kuma tana da aure ba ta zaman lafiya, ‘'ya'yanta ‘'yan ƙwaya ne, kuma ita tana da mummunan halaye na kishi, tana da abubuwa mara kyau. Maimako ta je wajen boka, ga watan Ramadan, ga yadda shugabanta alkai sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana. In ki wannan addu'an shiki daga annunki ki da Hausa, Allah ka kyauta mana ‘'ya'yana, Allah ka samu cika da imani. Ka je da Hausa, Allah ya fi sauraren ki fiye da kowane irin yare. A wannan lokacin da kika azumi kuma kin buɗe baki, abubuwa ki faɗa bukatunki da addu'an da ki da shi, duk wanda ya yi wannan to Allah Ubangiji ya sauraren shi, Allah ya samu.
Duka-duka a nan muka zo ƙarshen shirin, a madadin dukkan 'yan uwa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin: Faisal Nasir Muhammad, Ammar bin Isa Hotoro, Muhammad Bashir Ridwan da Muhammad Habibu Adam, sai cibiyar Bin Baz Islamic Foundation da ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni da na shirya na gabatar, Bashir Janar Sharfaɗi, nake cewa Allah ya sake sada mu da alkhairin sa, amin.
قوتنا الصوم زكاة.